Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallonmu da bibiyanmu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je na rabin lokaci, wanda in ba a manta ba muna nan ne kan bayani da warwara dangane da abin da ya shafi wato wata gaba mai muhimmanci cikin gaɓoɓin da suka ƙunshi tarihin Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, shine gabar zuwanta neman gado da ta je wurin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda muke jin maganganu waɗanda suke wato suke fito da gaskiyar lamari a cikin wato wannan al'amari ɗin na gado. Malam Abdulrahman, abin da zake so yanzu bayan dawowar mu hutun na rabin lokaci mu ɗan ɗora da shi shine daga cikin wato abubuwan da ake ruɗan mutane da su, musamman waɗanda su 'yan shi'a ɗin suke yawan ruɗa su da su, shine suna yawan gaya mutane cewa ai Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, duk da cewa kai mana bayani cewa ta yarda da Sayyidina Umar, afuwan ta yarda da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ɗin lokacin da suka je suka gamsar da ita suka yi mata bayani, amma 'yan shi'a ba su gushe ba suna gaya wa mutane cewa dole su yi fushi da fushin na Fatima. Ma'ana kamar ita Sayyidatuna Fatima ta yi fushi da Sayyidina Abubakar, kuma fushinta fushin Annabi Muhammad ne, fushin Annabi Muhammad fushin Allah ne. Ina fatan ka riski abin da nake so in yau wato ya za ka iya ba mu, wato za ka iya warware masu kallon mu da sauraron mu wannan al'amari din.
Na gane, na gane. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gaskiya 'yan shi'a ba su da wata hujja a wannan abin da suka yi faɗa. Balma wato idan ka duba za ga abin wato kansa yake ƙara komawa. Saboda hadisin da suke kafawa wanda za ga suna yawan jawo Ahlus sunna shi shine hadisin da muka riga muka ambata a zamamakin da suka gabata. Hadisin da ya niyyar yin aure ɗin nan zai auri 'yar Abu Jahal, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa 'yar Nabiyullahi ba ta haɗu da 'yar Aduwullahi,
Wanne kenan? Ok. Manzo Allah sallama ƙwarai da gaske. Da 'yar masoyin Allah ko annabin Allah da 'yar maƙiyin Allah ba za su haɗu a guri ɗaya ba.
ba su haɗu a ƙarƙashin wato miji ɗaya ba.
Igiyar aure ɗaya.
A wannan gun ne Annabi ya faɗi cewa inna Fatimata bad'atun minni yu'dhini ma azaha, da sauran abubuwan da ya faɗa.
Ya ce wata tsoka ce daga jikina, duk abin da yake ci.
To sai suke cewa ai duk abin da ya cutar da ita ko ya sa ta ta yi fushi, kamar yadda Annabi ya ambata, duk abin da ya fusatar da ita yana fusatar da shi, ko kuma duk abin da ya cutar da ita yana cutar da shi. To saboda haka tun da haka ne to sai suka ce Sayyidina Abubakar sun ya cutar da ita,
Ya yi abin da zai sa Sayyidatuna Fatima ta yi fushi.
yawa zai sa ta yi fushi. To tun da ya sa ta ta yi fushi, har ma a wasu ruwayoyi sukan kawo ruwayoyi da suke nuna ta yi fushi da su, ta menene, ta ce ita babanta ta kai wa ƙara haka da sauransu. Saboda haka shikenan tun da ta yi fushi da su to kowa ma ya zo ya ɗunguma ya bi wannan hanyar ya ta fushi da su. Kamar yadda muka riga muka ambata, ta je kuma sun je sun same ta, sun kuma mata bayani kuma ta gamsu. Amma duk da haka su ba su yarda da wannan ba. To abin da za mu ce shine in ka dubi shi wannan hadisin da suke kafa hujja da shi, kamar yadda muka ambata, me ya sababin wurud din hadisin? Waye ya fusatar da ita a wannan lokacin da har ya sa Annabi ya faɗi wannan abin?
Gaskiya ne. Ma'ana kaga shi Sayyidina Ali da shi ne sanadiyyar da ya sa manzo Allah ya faɗi wannan hadisin. In haka ne shi ne farkon wanda hadisin zai fara aiki a kansa.
Yawwa, shi ne farkon wanda ya kamata ya fara shiga fushin na Fatima.
Subhanallah, me yasa 'yan shi'a suke haka ne?
Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
La wajadu fihi ikhtilafan kathira.
Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. Ma'ana wato in Sayyidina Ali bai wannan fushin bai mai tasiri ba, to kaga bai kamata yau Sayyidina Abubakar tasiri ba.
Ayyawa Sayyidina Abubakar wannan ƙwarai da gaske.
Wannan nassi ne na Annabi cewa wanda ya cutar da ita yana cutar, abin da ya cutar da ita yana cutar da shi. Ya faɗa ne kuma saboda abin da Sayyidina Ali ya niyya yi. Kaga nassi ne na Annabi. Wannan kuma fahimta ce kuka yi.
Wanda kuma da bata ji zafin a ranta ba, ba ma za ta je ta kai ƙara gurin manzon Allah ba.
Ba ta ce kai kara ba.
Kuma wanda ya mata abin da ta ji zafin a ranta shine Sayyidina Aliyu, wanda shine dalilin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan.
Sayyidina Aliyu.
To kuma kun ƙyale wannan ɗin da ya faru a kan shi, kun tafi kan wani can bayan wasu lokuta masu tsawo, sannan kun ɗora hadisin a kan shi. Kaga rashin adalci, kaga rashin adalci ne.
Wannan shine abin da suka yi. Ba ƙaramin adalci ba, ƙaramin rashin adalci ba.
Ba ma tuhumar ɗaya daga cikinsu ba, kuma ma cewa kowanne ɗaya daga cikinsu ya yi wani abu, amma Kamar muna nuna muna magana ne cewa kenan in dai har za su ɗora laifin su ɗauko wannan hadisin su yi aiki da shi a kan Sayyidina Abubakar, wanda ba shi ba ne sanadiyar faɗan hadisin, to su yi aiki da shi akan wanda ya jawo aka faɗi hadisin, shine Sayyidina Ali.
Tabbas. To kaga banda ma wannan, bayan wannan ƙadiyar ta faru, kaga kamar yadda muka faɗa, suna sawwara na Fatima a wato a wata sura, mummunar sura na mutum mai son duniya.
Subhanallah.
Kaga tun dai da farkon, tun suna tare da Sayyidina Ali tun kafin rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, in yana yawan sadaka haka tana shiga damuwa haka da sauransu, har tana kai ƙara.
Gaskiya.
Haka suna fito da ita a wannan sura. To bayan ma ya rasu da aka zo magana gadon da Annabi, ko kuma da Annabi ya rasu da Sayyidina Abubakar ya mata bayani, kaga a yadda muka sani a riwayar ta kama bakinta ta yi shiru daga qadiyar, tun da ma ba abin da ya dame ta ba kenan, bata koma ta kan wannan abun ba.
Gaskiya ne. Bata sake ma wani koma ta kan wannan ba.
To amma su ba haka suka yi wannan ba, sai suka nuna cewa ta fita ta je ta yi ta hayaniya, ta yi ta hatta wata huɗuba da suke ce mata al-khutbatul fadakiyya, inda ta dinga
To. Ita Sayyidatuna Fatima ce ta hau minbari take huɗu ba?
ta fito gaban mutane ta yi ta huɗuba, har da sai na Abubakar ɗin ta faɗa da su, ta yi ƙara, ta yi kuka, ta yi ihu a cikin mutane, har ta ci kwalar sai na Abubakar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna.
Sauran dai abubuwan da suke faɗa, wanda kamar yadda muka ambata a da, a zaman da muka yi da, wato cin mutunci ne wannan dimnan ga ita wannan na Fatimar kanta, balma da gidan annabta gaba ɗayan shi cin mutunci ne gare su a ce haka shi ma kansu sai da Aliyu haka san dukiya yake a gare su.
Ga Sayyidina Aliyu ma dan Abi Talib. Yanzu domin wato ni da kake ta faɗan wa'innan abubuwan da 'yan Shi'a suke siffanta na Fatima da shi, shine wallahi ni na tabbatar ko a wannan zamanin babu mutumin da zai amince a siffanta masa mata da irin wannan.
Ina
Saboda kamar fa tana nuna kamar yadda suke nunawa duk wa'innan abubuwan fa ba da izinin ma Sayyidina Aliyu take ba. Domin ba na yawwa, ba ma na tunanin cewa akwai miji wanda ike ya san abin da ya kamata a ce matarsa za a riƙa lissafowa tana irin wa'innan abubuwan kuma ya zira mata ido.
bai zo ya taimake ta ba.
Sai dai idan ta fi ƙarfinsa, in ya ce kar ta yi dole sai ta yi. Wannan Sayyidatuna Fatima ba irin wannan matan ba ce, kuma sifanta ta da wannan sabo ne, laifi ne, wallahi mutum zai iya shiga wuta ta sanadiyar wannan.
Tabbas. Tabbas.
So saboda haka ya kamata kenan su san me suke faɗa ma akan ta tukuna, ba wai ƙara fito da ita ya za ka ce Sayyidatuna Fatima ta zo ta hau mumbari ta tara maza ta yi huɗu ba. Matar da aka rawaito mana cewa an tambaye ta menene abin da ya kamata a ce ya mace ta mallaka, ta ce kar ta sake ta cakuɗa da maza.
Tabbas.
Kaga?
Allah tara rijala wala yaruha.
To, cewa ta kar ta sake ta cakuɗu da maza fa. Amma a ce wai Sayyidatuna Fatima ce ta fito fili ta hau kan mumbari har take na duniya.
Tabbas. Kuma duk akan wani abu na gado na duniya. Matar da ta yi farin ciki da aka Annabi ya ce mata ita ce za ta fara rasuwa bayan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ma'ana ma kwanakin duniya ta ma ba masu da yawa. Ta yi farin ciki da wannan abun.
To ta yaya za ta ringa wani?
To ta yaya za ta zo tana ta wannan ƙoƙarin tara duniya da sauransu?
Allah ya kiyashe.
To abin da nake son in kai ga wannan shine, wato bayan ta gama wannan huɗubar a yadda suke faɗa, sai suke cewa kamar yadda Majalisi ya ambata a Haqqul Yaqin, Bahthu Fadak shafi na 203, sai ke cewa faraja'at Fatimatu alaiha salam wa qad jarra'aha min al-ghayz ma lam yusaf. Ana ta dawo cike da fushi wanda ba za ka iya siffanta shi ba, cikin damuwa da rashin jin daɗi wanda ba zai iya siffantuwa ba.
To.
Wa maridat, har ma ta rashin lafiya. Wa ghadibat ala aliyin, sai ta yi fushi akan Sayyidina Aliyu.
To. Kaga nassi kenan fa daga gurinsu
Dan me? Limtina'ihi an munasaratihi wa musa'adatihi iyaha, saboda yaƙi ya taimaka mata akan neman wannan gadon nata.
ya taimaka mata. To tsaya Malam Abdulrahman. Sayyidina Aliyu ya ƙi ya taimaka wa Sayyidatuna Fatima, in ji Majalisi ko?
In ji Majalisi.
Malamin 'yan Shi'a akan gadonta.
Tabbas.
Saboda Sayyidina Aliyu ya san ba ta da gaskiya, ko saboda Sayyidina Aliyu baya santa?
Wannan
Tambaya ce gare su.
tabbas haka ne.
Yawwa.
Za su amsa mana ita insha Allah.
Yawwa, tambaya ce muke yi ga waɗanda suke su 'yan Shi'an, tunda wannan Majalisi ne ya faɗa. Mu ba mu muka faɗa ba.
Majalisi tabbas.
Ba mu da wannan riwayar mu Ahlus Sunna.
Ba mu santa ba, ba kuma ma goyon bayanta. Amma tunda 'yan Shi'a kullum su ne suke faɗan wannan, kuma suka kawo cewa ta yi fushi da Sayyidina Ali saboda ya ƙi taimakonta, ya ƙi goya mata baya. Me yasa Sayyidina Ali ya ƙi goya mata baya? Saboda Sayyidatuna Fatima ta ƙi bin abin da yake shine gaskiya, ko saboda shi Sayyidina Aliyun wani dalili na daban, rashin ƙauna ce, ko ƙoƙarin tozarta ta, ko ƙoƙarin me ya dace da 'yar Annabi Muhammad, ko kuma abin da ake siffanta Sayyidina Aliyu da shi ya dace?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ku 'yan Shi'a, ku yi tunani, ku yi hankali mana.
Mu dai mun san abun ba haka yake ba, duka wannan ƙarairayi ne aka tara saboda a cimma wasu manufofi.
Allah ya kiyaye.
Amma dai su da suka yi da waɗannan ƙarairayin, to dole fa su zo su kare su. A ƙari da zan ƙara akan wannan, suke cewa haka take ɗan gaggasa mai maganganu, take ce mai wa qalat yabna Abi Talib istamalta mashimatal janin wa qa'adta hijjata dhinnin ba'da ma ahlakta shuja'an ad-dahr wa qataltahum.
Ita Sayyidatuna Fatima take gaya masa.
Ma'ana duk shaja'an nan taka, ka riga duk wasu manya da suke ji kansu a matsayin jarumai ka gama da su, amma na zo wannan halin ka ki zuwa ka wannan. Sai ke cewa wal'ana ghulibta min haula, wannan ka bari wa'annan sun ci galaba a kanka.
Inna lillahi. An fi ƙarfinka.
Fa hadha huwa ibn Abi Quhafa ya'khudhu minni Fadak allati wahabaha li abi jabran.
To.
Ma'ana ga Ibn Abi Quhafa, ma'ana sai na Abubakar kenan, ya zo ya ƙwace Fadak din da babana ya bani ita kyauta.
To ta nan ne, to ina da wannan gabar ita ma ta nan ne kenan maganar cewa Fadak ba gado ta je nema ba, kyauta ta je nema.
Eh, kyauta annabi ya bata ta je nema.
Eh, kyauta annabi. Eh.
Wannan shi ma wani ɓangare ne da wannan ma'ana.
To kenan za mu zo shi.
Yawa, can ɓangaren sun ga ba zai wannan sai suka zo wannan za mu zo gare shi.
Eh.
Sai suke cewa jabran wa zulman wa yukhasimni wa yuhajijuni wa la yansuruni ahad. Na duk wannan masiba da nake ciki na rasa ko mutum ɗaya da zai taimaka min.
Subhanallah. A'udhu billah.
Falaysa li nasirun wala mu'in wa laysa li shafi'un wala wakil.
Hasha wallah.
Sai ke cewa fa dhahabat ghadibatan wa raja'at, ko kuma take cewa fa dhahabtu ghadibatan wa raja'tu hazinatan azlalta nafsi ta'ti adh-dhi'ab wa tadhhab wa la tataharrak ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya innama ashku ila abi wa akhtasim ila rabbi.
Allahu musta'an.
Da kai din da duk waɗancan din ina kai ƙarar kukun babana.
Yana ina?
Yana lahira. Ai abin da suke cewa a har sai na Abubakar wai ta yi fushi da suna, ta ce ran tashin kiyama ta kai su ƙara gun babanta saboda wannan.
Ya rasu.
To a nan ta nuna cewa hatta shi kan Sayyidina Ali yana ciki.
Yana cikin wa'inda za ta yi ƙara.
Innama ashku, tunda an ki taimaka mata. Ka kuma shi yawa ta ce innama ashku ila rabbi ila abi wa akhtasimu ila rabbi.
Kuma a kan shi ma ta fara ma magana.
Kaga kenan nan ta yi fushi Sayyidina Ali.
Ƙwarai da gaske.
Banda wancan fushin da muka ambata yi
Fushin na farko da ta yi da shi lokacin da zai mata kishiya.
zai mata kishiya, nan ma ta yi fushi da shi
Ga kuma wannan fushin da ta yi saboda ya ƙi taimaka mata wajen karɓar wannan gadon da take faɗa a cewar 'yan Shi'a.
wajen karɓar wannan gadon. A cewar 'yan Shi'a, mu ba a cewar mu ba, mu mun san duk waɗannan ba haka abin yake ba.
Yawwa, yawwa, to ai gara mu riƙa faɗa. Gara mu fito da abun fili.
Yawa, to tunda sun ce ya yi fushi da ko kuma ta yi fushi da shi, me za su ce game da matsayin shi?
Eh. Gaskiya ne.
Yawa.
In dai har fushinta zai yi tasiri ga Sayyidina Abubakar kuma ya ja su sunnanta zagin Sayyidina Abubakar da yin fushi da shi har a wannan zamanin saboda Sayyidatina Fatima ta yi fushi da shi. To ga nassoshi sun zo daga gurinsu cewa Sayyidatina Fatima ta yi fushi da Sayyidina Aliyu. Shi kuma me za a ce ne?
Shi ne wannan, shi ma dai za su amsa mana su.
Kaga kenan shi ma a ba da amsa. Allah ya kiyashe mu. Mai hankali shi kuma ya kamata a ce ya gane son zuciya ne kawai ake so a dasa.
Tabbas kan.
Allah Ubangiji ta'ala ya kare mu. To Malam Abdulrahman, ka tashi wata qadiyya.
Amin amin.
Menene to abin da ya za a yi alaƙa, me yasa suka karkata kuma zuwa magana cewa kyauta aka bama Sayyidatina Fatima kamar yadda ya zo a wannan riwaya yanzu da ka faɗa?
Eh, wato hanyoyin gudun ne, kasan ƙarya.
Ma'ana da suka taho ta kan gado sai aka zo aka kawo musu wa'incan riwayoyin, malaman su suka ce a'a, annabawa ba a gadon su, annabi ba a gadon shi.
Suka ga cewa baya da zai
Da haka Sayyidatina Fatima neman gadon da ta je ba akan haƙƙi ta je ba, tunda annabawa ba a gadon sun ji Annabi Muhammad. To shine sai aka karkato kuma kan cewa kyauta annabi ya ɗauka ya bata.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce wai kyauta annabi ya ɗauka ya bata. Eh, a wanda ita ma wannan ɗin ba tabbata cewa ya bata kyauta ba.
Gaskiya ne.
To in ya bata kyauta, Yanzu in na ɗau kyautar abu na baka, to don me kuma za ka buƙaci sai ka zo gun wani ka ce mai ya bayar?
Ya bayar ka kayanka.
Ana ma an riga an bayar. Kuma musamman kyauta a irin wannan lokacin dole akwai sayyidina Abubakar zai sani, mata annabi za su sani cewa abu ne annabi ya ɗau cewa Fadak ya ɗauka ya ba Fatima kyauta.
Sosai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Kyauta ya bayar. Gaskiya ne.
To tunda ya ɗauka ya bata kyauta, to dan me kuma za ta ce tana neman sayyidina Abubakar ya bata?
Sayyidina Abubakar ya bata. Yaushe ya ƙwace?
Shine.
In kuma manzon Allah ya mutu bai ba da kyautar ba, to kaga dan me za ta zo ta ce Sayyidina Abubakar ya bata kyauta?
Kaga ba kyauta ba ce. Kuma kaga in kyauta ce, ai Fadak idan za mu tuno lokacin da aka yi wannan Fadak kusa take da lokacin da aka yi Khaibar. Khaibar kuma an yi ne a shekara ta wajen 7 bayan hijira.
7.
A wannan shekarar, a lokacin da aka yi wannan, a 'ya'yan annabi akwai wanda suke da rai, kamar Zainab tana da rai a wannan lokacin, kamar Ummu Kulthum a wata ruwaya ma tana nuna cewa har wannan lokacin ita ma tana da rai, sai bayan wannan lokacin ta rasu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ummul Kulthum. Ƙwarai da gaske.
Ta yaya annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗau kyauta ya ba wa Nana Fatima bai ba wa sauran ba?
Ya ware Sayyidatuna Fatima? Gaskiya, alhalin kuma shine wannan ya faɗi cewa ittaqullaha wa adilu fi auladikum.
Bayan tabbas
Kuma akan kyauta ma hadisin ya zo, Nu'man ibn Bashir.
akan kyauta, hadisin Nu'man ibn Bashir, an ba shi kyauta, baban shi ya ba shi kyauta, bai ba sauran 'ya'yan ba. Annabi ya ce mai ba zan shaida zalunci ba To ka gani, ba zai yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wancan kuma shi kuma ya zo ya ɗauka ya ba wa Nana Fatima ba.
Akan zalunci. Subhanallah. Gaskiya ne.
Kamar dai na faɗa, hanyar gudu ce, amma kuma ba a saɓi hanyar da ta dace ba, an ɗau wato hanyar shanu ake cewa ne.
Ai wannan kaɗai ma ya isa, wannan kaɗai ma ya isa martani. Allah Ubangiji ta'ala ya kare mu.
Amin amin.
To kuma wani abu ni da nake so ma in ƙara, kuma ko da maganar gado ce, yanzu Sayyidatuna Fatima ita kaɗai ce za ta ci gadon Annabi alaihi salatu wassalam misali?
Amma ita kaɗai wace.
Tunda dai maza Allah ya mutu ya ban mata wajen nawa?
Mata guda 9.
Kaga suna da thumuni kenan.
Sa da thumun, za a ɗau thumun sai aka samu su gaba ɗayansu.
To a kasa musu a ba su.
Sannan ya bar babban shi Abbas, kaga shi ma yana da asibi kenan, yana da sauran abin da ya rage na dukiya.
Abbas. Ina da yawwa, ita kuma Sayyidatuna Fatima tana da rabi.
Tana da rabin dukiya. Kaga bayan an kasa dukiyar an ba ta rabi, an kuma ɗau thumuni kashi 1 cikin 8 an ba matar shi Al-Abbas radiyallahu anhu, shi ne zai kwashi sauran. Kaga duk waɗannan, shi ma kanshi Al-Abbas ɗin ya, kamar yadda muka ambata, ya zo ya tambayi gadon da aka mai bayani, shi ma ya amince. Mata annabi sallallahu alaihi wasallam sun tsara za su tura sayyidina Uthman ya tambaya musu gadon daga sayyidina Abubakar. Na Aisha radiyallahu anha ta tuna musu da wannan hadisin, su ma sai suka janye suka tsaya.
Kuma wannan abin haka ya Sayyidina Abubakar ya gama mulkinsa ya gudanar. Kuma Sayyidina Aliyu, ni abin da nake so in ji, shi Sayyidina Aliyu shi ya taba zuwa a matsayin shi na mijin Sayyidatuna Fatima ya je ya tafi, ko da yake gashi can ka gabatar mana cewa tana ta a gurin yan Shi'a, bai zo ya taimake ta ba.
Bai zo ya taimake ta ba haka da sauransu.
To amma misali Sayyidina Umar shi yayi mu'amala da wannan qadiyar misali?
Da abin ya zo kan Sayyidina Umar, shi ma nafsin da yana nan akan magana cewa sayyidina Abubakar daidai yayi. Ma'ana babu wata maganar gado ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai shi ya dan canja wato ko kuma ya yi ta'amuli da hanyar, ya kuma ƙara fito da wata sabuwar hanya na ta'amuli da wannan. Kamar yadda muka ambata a zaman da ya gabata, wannan dukiyar da sayyidina Abubakar ya karɓa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da sarrafa ta a yanayin da annabi yake sarrafa ta ne. Da lokacin sayyidina Umar ya yi, sayyidina Al-Abbas da sayyidina Ali sun zo gunshi, sai suka nemi ya danka musu kula da wannan dukiyar.
Ya danka musu gadanta ko kula da ita?
A'a, kula da wannan dukiyar.
Ma'ana sun gamsu da irin tsarin da manzo Allah ya bari a kai, Sayyidina Abubakar ya tafi a kai, amma suna so ya zanto kula da gurin yana hannunsu shi ma.
Ya zama yana hannunsu.
Na fahimta.
Yawwa. To da suka nemi wannan sai ya ɗauka ya ba su. Suka sharaɗi cewa za su ci gaba da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yana yi. Ma'ana kula da iyalin shi daga ciki,
Za a cire musu haƙƙinsu na abincinsu,
haƙƙinsu, sannan kuma kula da su alfuqara'u wal masakin da kuma ahlul baiti mabukata.
marayu da
To sun karɓa a kan haka. Kuma banda wannan ma an samu hadisi a Sahih Bukhari da Sahih Muslim wanda Sayyidina Umar ya tambaye su, suka ƙara tabbatar mai da cewa wannan abin haka yake. A wannan hadisin
Kamar ya wannan abin haka yake ma'ana?
maganar Sayyidina Abubakar ya faɗa na cewa la nura ma tarakna sadaqa, abin haka yake. A wannan hadisin sai da Ko kuma ce wannan hadisin Aus ibn al-Hadathan shi ya rawaito shi.
Mm. Mm.
Yake cewa lokacin da Sayyidina Umar yake mulki, wata rana
Mm.
Uthman ibn Affan da kuma wato Sa'ad da kuma Talha sun shigo, suka nemi a masu izini zuwa gun Sayyidina Umar, aka masu izini.
Mm.
Sannan sai aka nemi amma Sayyidina wato Al-Abbas da Sayyidina Ali izini.
Mm. Ma'ana dai yana fada kenan, sai waɗannan suka shigo suna neman izinin su shigo.
Yana fada yawa su shigo, su ma sai suka shigo.
Mm.
Sai Sayyidina Uthman sai suke cewa Sayyidina Umar ya warware matsalar take tsakanin Sayyidina Al-Abbas da kuma Sayyidina Ali.
Ok.
To da ya faɗi haka, sai Sayyidina Al-Abbas yake, sai Sayyidina Umar yake cewa, ya dubi waɗannan mutane sai ke ce musu, bayan mai bayan su Sayyidina Uthman, su Talha, bayan an mai bayanin meye matsalar, sai ke cewa zan tambaye ku, yake cewa itta'idu an shirkumullah, shin kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nurath ma taraknahu sadaqa?
Ya dubi suwa? Su Talha kenan. Mm. Ma'ana kamar an shirkum la dan Allah kenan, kamar mutum ya ce dan Allah.
Eh, dan Allah, na haɗa ku da Allah, shin kun taɓa jin Annabi ya faɗa haka?
Mm.
Sai suka ce qad qala dhalik, tabbas Annabi ya faɗa haka. Kaga qad yawa, qad kalma ce ta taukidi, musamman idan ta taho tare da fi'il madi.
Cewa ba a cin gadon su. Tabbatar da abu. Gaskiya ne.
Qad qala dhalik, ma'ana ba wai kawai su ce ya faɗa haka, a'a, tabbas ya faɗa haka.
Mm. Ya faɗi haka.
Sai ya juya gun Sayyidina Ali da kuma Al-Abbas, sai ke ce musu, ko ma ina haɗa ku da Allah, shin kun ji Annabi ya faɗi wannan abu? Sai suka ce eh, tabbas Annabi ya faɗi wannan abu.
Mm.
Kaga Sayyidina Ali da Sayyidina Uthman da kuma Sayyidina Al-Abbas duk sun tabbatar da cewa wannan hadisin Sayyidina Abubakar ya faɗa haka abin yake.
Mm.
Sannan sai Sayyidina Umar ya ƙara bayani, yake cewa kun zo min kun nemi in ba ku wannan dukiyar ku kula da ita, na ba ku ku kula da ita, yanzu kuma kun fara rikici waye ya kamata ya zama shine yake jagorancin wannan kula da dukiyar, shin Sayyidina Ali ne ko kuma Sayyidina Al-Abbas?
Za ku kula da ita a tsakaninku.
To ni ba zan yi hukunci a wannan abun ba.
Ma'ana tsakaninku ne.
Eh, ku je ku warware abin tsakaninku.
Ni dai na ba ku ku je can ku kula da ita.
Eh,
Waye zai zama jagoranta? Abbas ne, sannan Aliyu yana mataimaki, ko Sayyidina Aliyu ne, Al-Abbas radiyallahu anhu yana mataimaki, ni wannan ba ni ba su.
ina mataimaki, eh, ba ni. Amma in kun ga kuma ba za ku iya ci gaba da abin da kuke na dukiyar ba, ma'ana kula da ita kamar yadda Annabi ya saba yi, ku dawo min da ita, ne zan ci gaba da kula da ita a matsayin shi na halifa.
Mm. A matsayin shi na halifan musulmi. Allahu akbar.
Wanda a nan kadiyar ta ƙare kenan. Wannan duk zai ƙara nuna maka cewa wato waɗannan abubuwan daga baya aka an ƙara masu gishiri da mai da yaji, aka fito wasu da surar da suke wannan.
Mm. Saboda wata manufa. Allah ya kiyashe mu.
Kuma abin da zai tabbatar ma cewa abin ba haka yake ba shine Sayyidina Ali ai ya zama khalifa.
Ya zama halifa. Ni ma abin da nake so in kai in ce to wannan ka gaya mana hukuncin halifan farko Sayyidina Uthman, ai Sayyidina Abubakar, cewa ga abin da ya tafi a kai, wayannan dukiyoyin manzon Allah bai raba su ba saboda dogaran shi da abin da manzon Allah ya faɗa.
Yawa. Da Sayyidina Umar ba.
Sayyidina Umar ma yanzu gashi, to Sayyidina Uthman fa?
A Sayyidina Uthman ai daga ganin daga wannan zaman ma za ka fahimci cewa shi ma abin da yake kai kenan, bai canja komai ba, yana cikin zaman.
Gaskiya ne, tunda shi yana ciki ƙwarai da gaske. To
Sayyidina Aliyu ma da ya zo bai canja komai ba.
shi halifa na huɗu.
Eh, bai canja komai ba. Bal ma akwai wato wata riwaya da aka samu daga Sharifin Radi a cikin littafin shi na Ashafi fil Imam.
Sharifin Radi shi wane ne?
Sharifin Radi ɗaya ne daga cikin manyan malaman Shi'a,
Mm.
kuma Ahlul Baiti ne, kamar yadda kowa ya sani. Sharifin Radi Ahlul Baiti ne.
Mm.
A cikin littafin shi Ashafi lil Imama, ko kuma shi Sharifin Murtada, ɗa da uba ne, kowanne shahararre ne a ɓangaren Shi'a.
Mm.
Ya yi bayani, ya kawo wannan abin, yake cewa da mulki ya zo gaskun wato Sayyidina Ali, akwai wanda suka mai magana cewa ya ɗau Fadak ya danƙa ta ga makusanta ko kuma 'ya'ya masu cin gadon na Fatima.
Sayyidina Ali.
Sai ke cewa inni la astahyi min Allah an arudda amran qada bihi Abu Bakr, ko kuma mana aminu Abu Bakr wa amdahu Umar. Ina kunyar Allah
A ce
in canza wani abin da Sayyidina Abubakar ya hana, in ɗauka in ba da abin da Sayyidina Abubakar ya hana, Sayyidina Umar kuma ya tabbatar da wannan hana. Ina jin kunyar Allah in yi wannan.
subhanallah.
Kaga wannan yana jin kunyan Allah.
Yana jin kunya Allah a ce ya saba hukuncin da suka yi dan ya san ba son zuciya suka yi ba.
Yawwa. To kaga da akwai wani zalunci a ciki ko kuma wani abu a ciki.
A ai a nan ma Malam Abdulrahman, idan ba akwai wato abin da zai sa wato 'yan Shi'a ɗin su shiru.
Eh.
Saboda Sayyidina Aliyu shine halifa. 100% mulki yana hannunsa.
Tabbas.
Duk abin da ya hukunta ya hukuntu.
Tabbas.
Fadak yanzu tana hannunsa.
Tabbas.
Khaibar tana hannunsa. Duk wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Banin Nazir tana hannunsa, komai.
Annadir yana hannun shi.
In ya ɗauka ya ce da Alhassan da Alhussein, wannan shine abin da babu ku ta hankoro, yanzu gashi mun samu mulki, mu za mu dawo muku da kayanku. Waye isa ya ce wani abu?
Ka kuma ko da wannan rikice-rikicen da suka faru, Fadak ɗin ne tana hannun shi. Ma'ana kaga wancan suna ɓangaren Sham ne. Inda suke a can kenan. Fadak ɗin tana ƙarƙashin shi har aka gama wannan rikice-rikicen da aka dinga yi.
Shine ma'ana yawwa, ka gama ko da za a ce a ai lokacin nan kila Sayyidina Muawiya da saurai, to ita ɓangaren Fadak tana ɓangaren da Sayyidina Aliyu yake da ƙarfi, tana ɓangaren mulkinsa.
Tabbas. Na ba ta ɓangaren Sham.
Yawwa.
Hijaz gaba ɗayanta.
Amma bai ɗauko ta a matsayin gado ya raba ta ba.
Jaziratul Arab gaba ɗayanta tana ƙarƙashin Sayyidina Ali.
Bai ɗauko ta a matsayin kyautar da ake faɗan cewa ta Sayyidatina Fatima ce ya bayar da ita ba.
Duk bai yi wannan abun ba.
Ya batta a matsayin cewa dukiya ce da Allah ya ba Annabi Muhammad, kuma ba a cin gadonta, amma tana nan akan tsarin da manzon Allah ya bata.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma har kunyar Allah yake ji. An taɓa yin jin kunyar Allah wajen tabbatar da wata ɓarna? A ce ɓarna ce, kai ka ji kunyar Allah ka canja wannan ɓarna?
Gaskiya ina ba zai yiwu ba.
A ba zai yiwu ba. To shi kunyar Allah yake ji, kuma wata tazkiya ce ba.
Gaskiya ne.
Tazkiya ce ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ya ba su.
Ma'ana recommendation ne.
Ma'ana waɗannan wato wasu recommendation ne, wasu mutane ne manya, wasu mutane ne na kirki wanda idan suka yi abu to dole kowa ya sallama ya miƙa. Don har kunyar Allah nake ji in canja wani abu da suka yi.
Gaskiya ne. A ce su suka yi kuma ni kuma na zo na canja shi.
To kaga ta yaya zai ji kunyar
Allahu akbar. Kaga shi sa manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin.
wasu nasu khulafa'ir rashidin? Tabbas.
Ina yi muku horo da riko da sunnata da dukkan sunnar da halifofina suke kai. A ce Sayyidina Abubakar yayi abu, Umar yayi abu, Uthman ya wuce, kuma ku ce ku nemi Sayyidina Ali ya tabbatar da shi shi ma.
Tabbas. Sai na Ali ya zo kuma ya tabbatar da abin. To ku kuma awa.
Gaskiya ne.
Shi yasa wani cikin jikokin Nana Fatiman wanda shi ma ya ɗau wannan ra'ayin cewa suna da gadon, ya taɓa zuwa gun Al-Ma'mun,
Eh. Eh. Al-Ma'mun. Kaga
halifan daular Abbasiyya, ɗan Haruna Rashid.
kai wajen shekara ta nawa ma kenan.
Yake ce mai, ya je ya same shi ya ce mai ansifni mimman zalamani, mana ka wato kamun adalci, ka kwatan mu hanki na daga gun wanda ya zalunce ni.
Kai mana adalci.
Sai ce wa man zalamak? Sai ce al-awwal.
Ma'ana ya ce masa
Wai wa ya zalunce ka? Sai ce al-awwal. Kaga al-awwal sai na Abubakar suke nufi.
me al'awwal ɗin? To
Da yawa za ga a maganganun Shi'a sukan saka ya saboda
yanzu kamar misali akwai wani clip da yake ta yawo ana kawowa na Malam Ibrahim Alzakzaky, yana cewa yana la'antar Sayyidina Muawiya da sunan shi, yana la'antar Sayyidina Abu Sufyan da sunan shi.
eh eh eh
Kaga duk wannan kowa ya ji sunan su. To amma a gaba sai yake cewa yake la'anta al'awwal da athani da athalithu da arrabi'u.
eh yawwa. To al'awwal ɗin nan sai da Abubakar suke nufi, sai da Abubakar suke nufi.
Ma'ana kana so ka ce al'awwal ɗin nan Sayyidina Abubakar ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk inda kaga sun kawo al'awwal ɗin nan, saboda taƙiyya ba sa son sauran musulmi su fahimci inda suke nufi, ko su ce al'awwal ko kuma su kawo wasu laƙubba su ɗora musu wanda su sun san wa suke nufi da shi.
Ma'ana halifa na farko su bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ke ce mai al'awwal, ma'ana sai da Abubakar ne ya zalunce shi. Sai ce mai to waman ja'a ba'dahu, waye kuma ya zo bayan shi? Sai ke ce mai athani, na biyu kenan, sai na Umar na biyu.
Na biyu, ma'ana halifa na biyu Sayyidina Umar.
Sai ce mai wastamara ala zulmikum, shi ma kuma sai ya doge ya ci gaba da zalunta ta ku. Sai ce eh. Sai ce waman ja'a ba'dahu, sai ce athalith, sai na Uthman kenan. Sai ce wastamara ala zulmikum, shi ma ya ci gaba da zalunta ku. Sai ce eh.
Bai ba ku haƙƙinku ba.
Sai ce waman ja'a ba'dahu, bayan shi kuma waye ya zo?
Sai Aliyu.
Yana faɗan haka sai mutum ya fara dube-dube, yana neman kamar mutumin da yake neman hanyar da zai gudu.
Kauce-kauce. La haula wala quwwata. Kaga gaskiya
Kaga kenan wato ya tabbata Sayyidina Aliyu ma da ya zo bai canza ba.
ƙwarai da gaske.
To tunda Sayyidina Aliyu bai canza ba, Ya tabbatar da abin da waɗancan suka yi.
Kuma abin mamaki har yanzu a ce har lokacin su Abdul Umar ibn Abdulaziz, a ce har an shigo su Ma'amun, su Haruna Rashid, su Ma'amun, kenan har a wannan lokacin Fadak tana nan tana aiki a matsayin gona wadda ko kuma wata dukiya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta yadda ya hukunta din, kuma take gudana akan yadda manzon Allah ya hukunta.
Tabbas.
Tunda kaga da ba haka ba da bai je gurin sa a matsayin shi na shugaban musulmai.
Shi yasa ma Umar bin Abdulaziz da ya ga wato ana nema a kaucewa asalin hanyar da annabi ya batta ta Fadak, eh.
ta Fadak, ta gona.
Ai sai ta fita, an fitar da ita daga hannun jikokin Sayyidina Ali, ta kuma hannun wasu daga cikin Banu Umayya, wanda su ne, tunda shi ma Banu Umayya ne, kuma khalifa ne adali kamar da aka sani, wanda ta suna amfani da ita ba a tsarin da annabi ya bari ba. Sai Umar ibn Abdulaziz yana zuwa sai ya karɓe ta, faraddaha ila auladi Fatima, ya mayar musu gado, ya mayar musu?
A'a.
Ba gado ya mayar musu ba.
Wancan abin da suka nema a gurin Sayyidina Umar cewa za su ci gaba da kula da ita.
Sai ya mayar musu dan su ci gaba da kula da ita. Kaga in ba ma dan haka ba, to dan me ma wancan zai zo ya samu Al-Ma'mun ya ce a kwato ta a matsayin gado a ba su?
Gaskiya ne.
Kaga ba zai yi wannan ba.
Subhanallah. To Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma ya sa albarka a cikin wannan abu da muka yi. Saboda ƙurewar lokaci ya zama mana dole mu dakata a nan mu dasa aya. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske mai tarin yawa. Masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin wannan zaman namu. Da fatan za ku kasance a tare da mu a shirin namu na gaba. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma sa mu dace. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.